Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، masu kallo da sauraronmu a cikin wannan tasha ta Irshad TV mai albarka, wacce take ainihin kawo muku kullum manyan zakakuran malamanmu da kuma manyan jagorori a matakin ƙasa har ma da ƙasa, domin su karantar da mu al'amura da ya shafi cigaban al'umma, kuma a bisa tsari na karantarwa ta addinin Musulunci. Yau ma wannan fili na taimakon farko ya yi nasarar samu ɗaya daga cikin manyan jagororin ƙasa, wanda yake shugaba ne ko kuma in ce kwamanda na wato majalisa ta Hizba ta jihar Zamfara. Ranka ya daɗe, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallo da sauraron mu, ranka ya daɗe, za su so su ji sunanka da kuma mukaminka.
To, alhamdulillah, sunana Umar Hassan Gusau daga jihar Zamfara. Kuma ni ne executive chairman na hukumar Hizba da ake ce ma Hizba Commission ta jihar Zamfara. Kuma a lokaci guda kwamandan Hizba na jihar Zamfara.
Na'am. To, ranka ya daɗe, kalmar Hizba kalma ce ta Turanci ko kuma kalma ce ta Larabci?
Alhamdulillah, kalmar Hizba kalma ce ta Larabci. Kuma ma'anarta shine al'amru bil ma'arufi wan nahyu anil munkar. Wato umarni da abun da aka sani a cikin shari'ar Musulunci da kuma hani da abin da shari'ar Musulunci ta yi hani a kai. A ɓangaren umarni, umarni da ya shafi wajibat da kuma almandubat. A umarni da wajibin da yake kanmu a matsayinmu na musulmi masu bin dokokin shari'ar Musulunci da kuma abubuwan da aka so mu aikata na sunna. Haka ɓangaren hani, hani ne daga almuharramat wal makruhat, hani daga abubuwan da shari'a ta haramta mana da kuma abubuwan da shari'a ta Musulunci take ƙi ga rayuwar musulmi. To, wannan shine ma'anar Hizba kenan. Hizba tana amru bil ma'ruf a lokacin da zuhara tarkuhu, wato aka bar umarni da aikin alkhairi din, to Hizba za ta yi tsaye a matsayinta na hukuma ta ga cewa mutane sun bi dokar Allah ɓangaren bin umarnin Allah. Hakanan kuma ɓangaren abubuwan da shari'a ta hana, idan kuma su ma suka bayyana aikata su ɗin, kamar zinace-zinace da shaye-shaye da zaluntar mata da rashin sauke haƙƙin iyali da rashin ba 'ya'ya tarbiyya da abin da ya shahi a liwaɗe-liwaɗe da abin da ya shafi sayar da kayan maye da rashin yin sallah a cikin lokaci, duka aikin hukumar Hizba ne a hukumance ta tsaya ta ga cewa mutane musulmi sun bi wannan umarni na Allah subhanahu wa ta'ala.
Masha Allah. To, ranka ya daɗe, ita wannan hukuma ta Hizba ta jihar Zamfara, ko ranka ya daɗe za ka iya tuna lokacin da aka kafa ta domin gabatar da irin wannan ayyuka?
Alhamdulillah, ita hukumar Hizba ta jihar Zamfara ita ce hukuma ta farko ta Hizba. Kuma an kafa hukumar Hizba ta jihar Zamfara ne a shekara 24 tun bayan ƙaddamar da shari'ar Musulunci. In ban manta ba, zai zama kamar 27 ne ga watan Oktoba, watan 10 na ainihin shekara ta 2020, a 2003, a lokacin aka kafa hukumar Hizba. Amma kamin kafa ta akwai ƙungiyoyi na agaji da suka haɗu, aka fara shirye-shiryen yadda za a ƙaddamar da shari'ar Musulunci. A lokacin Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura shine a gwamnan jihar Zamfara na farko na farar hula. Sai ya zama ƙungiyoyin agaji na kowace ƙungiya su ne suka haɗu, sai aka samar da Joint Monitoring Group on the Application of Sharia, wato wata haɗaka ta ƙungiyoyin agaji na addinin Musulunci waɗanda za su taimaka domin tsare-tsaren aiwatar da ita shari'ar Musulunci. So daga nan ne abun ya ci gaba har ya zama hukumar Hizba, wanda ita hukumar Hizba a jihar Zamfara a 27 ga watan Oktoba ɗin nan Aka a 2023 a miladiya 2003, a 2003 kenan, aka tabbatar da ita daga majalisar dokoki ta jihar Zamfara ta zama hukuma mai zaman kanta. Kuma tun wancan lokaci Hisba Commission take, a sabanin kamar Kano zaka ga Hisba Board ce. Don haka Hisba ta jihar Zamfara ita ce hukumar Hisba ta farko a cikin Najeriya. Kuma alhamdulillahi, Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura ya yi ƙoƙari wajen ya tabbatar da doka ta yi ta. Misali, hukumar Hisba ta jihar Zamfara tana tafiya ne kan tsarin executive chairman da kuma permanent commissioners guda shida da part-time members, mambobi na dindindin da na waccan gadi. Su na waccan gadi part-time members guda tara ne a dokance, kuma kowannensu yana da office guda shida nan, permanent commissioners, kwamishinonin dindindin. To sannan akwai secretary na ita hukumar Hisba din, wanda akan ba da shi ne daga ofishin Attorney General, wato ofishin kwamishinan shari'a ake kawo shi. Lauya ne, barista ne, kuma slash secretary ta Hisba din. To alhamdulillah, sannan muna da staff kusan wanda ma'aikata ne, sannan muna da 'yan volunteer waɗanda 'yan sa kai ne, su za su zo ne, suna da sana'o'insu, ba ma'aikata ba ne, amma za su zo su ba a shari'ar Allah gudunmawa. Har yanzu muna da su. A wannan kenan. Don haka ita hukumar Hisba, daga cikin doka da ta kafa ta, tana yin aikin da da yawa soja ba zai yi ba, jami'in dan sanda ba zai yi ba, jami'in civil defense ba zai iya yi ba, DSS ba zai iya yi ba. In na ce Hisba, ina nufin ta jihar Zamfara, domin doka ta ba mu dama mu kama mai laifi ɗaya, na biyu mu yi binciken mai laifi biyu, na uku sannan mu gurfanar a gaban kuliya. Duk hizbobin da muke da su a arewacin Najeriya ko a ƙasar nan, mu ɗaya muke da wannan. Doka ta yi backing ɗinmu cewa mu kama mai laifi, mu bincike shi, mu gurfanar da shi. Kuma laifin ba bambanci, shin wannan laifin ya zama contrary to the shari'a law, ya saba ma shari'ar Allah ne, ko a'a ya saba ma dokar ƙasa, constitution na Federal Republic of Nigeria. Sannan a hukumar Hizba ta jihar Zamfara tana yin civil case, kuma muna criminal cases. Sai dai idan criminal cases ne, to ƙarshe sai mu miƙa ga kotun da abin ya shafa.
Kai ga an kashe.
Eh, amma hukumar Hizba ta jihar Zamfara ba ta buƙatar ta ce bari ta miƙa ma hukumar 'yan sanda ta yi bincike. A'a, mu muke binciken da kanmu.
To amma ranka daɗe, yaya alaƙar ku da ita hukumar 'yan sanda?
To alhamdulillah.
Hukumar sojoji?
Yanzu haka a kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, na aika masa da takarda a hukumance cewa za mu zo mu kawo mashi courtesy visit. Ya ba mu ranar Juma'a ta shekaran jiya da ta jiya da ta gabata. Na ce masa to ina da wasu abubuwa gabana kuma zan yi tafiya, wannan tafiya kenan ta musabaka, so mu bashi first week of January. Yanzu haka sabuwar shekara, satin farko na watan January na 2024 za mu je mu zauna. Mun kai irin wannan ziyara a ofishin commandant na civil defense, kuma alakan mu ta kyautatu, domin daga cikin matsalolin da muke samu, jami'an tsaro su ne suke zuwa wai a basu belin wanda ya yi abin da ba daidai ba. Ya yi mana alkawali ba za a sake samun hakan ba, kuma tun daga lokacin ba a sake samu ba. Sannan ya mana alkawali cewa duk inda yake da wahalar shiga, to mu sanar da shi, zai ba da umarni ga yaran shi. Ya ba mu nambobi guda huɗu a cewa duka muna iya kira ko shi su je, don su kaga su they are well armed, an ba su bindiga da sauransu. Mu kuma a doka ta Hizbar jihar Zamfara abin ta ce za mu iya riƙa na'ura mai shocking. In muka zo kama ka, ka sa barazana, sai ta natsar da kai, sai mu shigar da ba bindiga ba. Sai kuma abin da ya shafi walkie talkie. Sannan doka ta yadda don kariyar kai mu riƙa sanda, ko abin da ya shafi adda haka, ko kuma abin da ya shafi wuka don kare kai. Ina fatan difa'i kenan. So amma mu riƙa bindiga, doka bata ba mu wannan dama ba. So shi yasa muke kyautar alaka mu da su. Haka mun je a wurin DSS, mun akwai irin wannan alaka tsakanin mu da shugaban sojoji na ƙasa da na sama, da dai dukkanin immigration da Road safety da sauransu, prison, duka muna da alaka da su kyakkyawa, alhamdulillah.
To ranka daɗe, gashi cikin bayanin da kai mana cikin abubuwa da kuke kama wani laifi da sauransu. Wasu sukan yi zargin cewa motoci ma ko wucewa suka zo wucewa da wasu abubuwa da jihar bata so, akan kama su. Dama wannan yana cikin tsarin ku ne ranka?
Ai dokar mu ta jihar Zamfara ta shari'ar musulunci da kuma Abin nan panel, abin nan me ake ce ma dokar ta shari'a, panel courts, an ba da doka cewa haramun ne ko ka ratso da giya a cikin jihar Zamfara ko wani kayan maye. Ka ratso ma ta ratsa jihar Zamfara, wucewa za ka yi, muna da Hizba na da damar ta kama. Sannan idan muka kama kayan maye, to babban abin da muke shine mu yi bincike, mu tsare motar, mu tsare giyar, mu tsare direban. Da ƙarshe bayan mun gama bincike, sai mu gabatar da shi ga kotun da take da hurumin, don dole sai an duba a wace anguwa aka kama, a daidai ina, wace kotu take da wannan hurumi. To sai mu zo, muna da wanda director implementation da kuma legal advisor ɗinmu, su za su haɗu sai su cika form ɗin da ya kamata don a kai giyar da motar da ta ɗauko giyar da shi direban, a gabatar da su gaban kuliya, gaban kotu, domin su karɓa hukunci. Yanzu haka ina nan ma koyo an kama wata mota cike da giya. Advisor ɗinmu a wata lalura ta sa bai shigo ba yau, sai gobe. Sai muka ce to bari mu kai ma jami'an tsaro, 'yan sanda, su aje muna direban da motar da giyar, zuwa gobe sai a gabatar da su kotu insha Allah.
Wato ana tuhumar su kamar za su wuce zuwa wani gari.
Kwarai kuwa. A sati ɗaya ma da ya wuce mun kama wata sharon cike da giya a katon 250. Sannan kuma waybill ɗin shi yana ba da cewa ta wani ɗan kasuwa ne mai sai da giya. So amma da yawa za ka ga wani lokaci a cikin jami'an tsaro soja su ne dai suke ɗan ba giya kariya sosai. To yanzu haka muna da katon 250 na giya a jiban da wanda aka kama yau. So ƙarshe kotu abin da take yi, takan yi hukunci ne na a fasa wannan giya kuma a ƙona ta. Wannan shine.
To ranke daɗe, kusa da ƙarshe tambayar mu, akwai matasa wayanda suke kusan majiya ƙarfi da sauransu, wannan kuma abubuwan da kuke fama da shi kenan. Ana zargin wasu daga cikin miyagun mutane sukan yi amfani da wannan wato matasa domin yin abubuwa marasa kyau ko kuma karya dokoki na gwamnati. To wanne kira kuke da shi, ko kuma yaya kuke da irin wannan idan kun same su?
Alhamdulillah, akwai wani operation da na jagoranta da kaina wanda muka ji muka yayo matasa masu aski irin na banza. Muka zo muka tabbatar, mun gayyaci guardians ko parent, iyayensu ko maga'isarsu, muka yi masu nasiha, muka yi masu aski. Sannan suka yi alkawali, suka yi undertaking, suka sa hannu, ba wai askin banza ba ko shiga banza ba za su kara ba.
Wato aski wannan
Sosai, aski ma sosai ko sosai. Mukan shiga kasuwa mu kula da ma'auni da skeli, mu kuma yi nasiha. Yanzu haka akwai seminar da za mu gabatar a 2024 wadda za ta shafi 'yan acaɓa da 'yan keke napep da shugabannin 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati, domin Hizba ta Zamfara tana iya shiga ma tsakanin wato department na ma'aikatu, sannan tana iya shiga tsakanin masu hudda bashi, ko ma da banki ne ko ma da waye. Don haka alhamdulillahi, daga cikin 'yan mata da muka riƙa kamawa matasa, mun samu wasu zinace-zinace da suke yi talauci ne. Iyayen kamar mahaifi ya rasu, mahaifiya ba lafiya, ga kanne gami su ma wannan muna haɗa ƙarfi da ƙarfe da hukumar zakka da wakafi ta jihar Zamfara, sai mu sama musu jari tare da undertaking cewa ba za su sake yawon banza ba. In muka sake kama su a wajen wannan samami da muke kai, wato za mu kai su kotu don a gabatar musu da hukunci. To alhamdulillah, kuma wannan ya yi tasiri ƙwarai, da dama sun rage yawon banza. Haka su ma ɓangaren matasa muna wato kamar yadda na ce, al'amru bil ma'ruf ne, ba wai hukuntawa ne gaban mu ba, nasiha da kuma rehabilitation da muke masu. Yanzu haka a cikin budget ɗinmu na shekara ta 2024, wanda ina nan ma duka aka je aka yi budget defense a majalisar dokoki tsakanin jiya zuwa yau, wakilai na suka je daga nan office, mun sa tsare-tsare na yadda za mu riƙa canza tunanin matasa kamar yadda kace da ake amfani da su. Mu zo mu masu ainihin abin workshop, mu koya musu sana'o'i. Wanda ma bai yi karatun addini ba, a koya mai karatun sallah, ya iya koda sabbi zuwa nasi, sannan a koya mai koda ahalari, ya iya karatun sallah, sannan mu bashi certificate, sai ya je ya san ciwon kanshi da dan abun da zai riƙa kuma ya dogara da kanshi.
To mai girma gwamna na jihar Zamfara na yanzu, wanda shine kusan wato duka wannan al'amari ke ƙarƙashin sa, yaya kake ganin wurin wato inda yake karɓan aikin naku da kuma baku haɗin kai?
To alhamdulillah, babban nasarar da muka samu shine mai girma gwamna yana da ra'ayi da shari'ar musulunci, kuma kamar ma hukumar Hizba din ita ce a ransa, don abin da yake cewa yana so shari'ar musulunci ta dawo kamar yadda aka kafa ta.
Ya ce kuma kai nike son ka je kai wannan aiki. Na ce anya ko zan iya? Ya ce za ka iya. Ya ce ka je ka tsara duk abin da kake ganin zai baka support. Daga ciki yanzu ya bamu dama za a sake ɗaukar aƙalla mutum 600 matasa gwaraza a sabuwar shekarar nan. Sannan akwai canza uniform gaba ɗaya. Wannan samfur da ka gani gare ni, sabon uniform ɗin ne, ba wanda yake da wannan kalar in ba ni ba. So amma yanzu akwai wata mata ma wadda ko a America ita take karɓi kwangiloli na a kwangila ta yi masu uniform jami'an tsaron su. To ita mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal Dare ya ɗauko ya sa na bata samfur, yanzu ita za ta yi ma duk wani ɗan Hizba a jihar Zamfara uniform. Tana da machines, duk wannan rank ɗin da ka gani tana da mashinan da take yin waɗannan da ma'aikatanta.
Kuma doka ta yarda da
Doka ta yarda. Don haka nan gaba idan ka ga ɗan Hizba na jihar Zamfara, sai ka ta tunanin ma wani irin kala jami'in tsaro ne, saboda uniform ɗin zai burge ka sosai.
Na'am, daga Wanda kira kake da shi ga su matasa?
Insha Allah. Na'am. Matasa Matasa su san ciwon kansu, su zanna su yi karatu.
jagororin ƙasa.
A waɗannan matasan da ake amfani da su ana jagaliyar siyasa da sauransu, ba su yin tunani ina 'ya'yan su waɗannan manya ɗin. A daidai wannan lokaci 'ya'yansu suna ƙasashen waje suna mora suna menene. Don haka in dai mutum yana son ka, kamar yadda shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya ce, yanda yake son 'ya'yansa su yi ilimi, su san ciwon kansu, su samu sana'a, haka yake son 'ya'yan talakawan jihar Zamfara. Don haka kira na ga matasa shine a yi ilimi kuma a koyi sana'a. Kuma yanzu lokaci ya wuce na ka ce na yi karatu ina da certificate ina jiran sai an ɗaukan aiki. Dole ka samu wata sana'a, saboda albashi baya ɗauka. Kowa ya ga yanda litan mai take tashi da yadda abinci yake tsada. Albashin da za a baka ba zai ɗauke ka da kai da iyalinka ba, kuma ga ilimin su da sauran. Saboda haka matasa a nemi sana'a, a nemi a sana'ar hannu da kasuwanci, sannan kuma a yi karatu. Wannan shine. Sannan kansu yadda wani amfani da su wajen ya lalata rayuwarsu, su je su zama 'yan sara suka ko shaye-shaye kan ɗan abin da bai kai kawo ba, kuma shi buƙatar shi ce yake so ta biya.
Duk da ban karanto tarihin ka da sauransu ba, kake daɗe ko ya maganar iyali, ko kai aure, kana da iyali?
A ina da iyali, kuma ba guda ba biyu ba. Kuma 'ya'ya ina da nawa masu rai, ɗana 23 masu rai kenan. Akwai kuma 'ya'yan ƙanina mai rasuwa su ma guda biyu, duka suna hannuna.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Masu kallo da sauraron mu, gashi mun koro muna jin wannan bayanai daga shi babban jami'i na wanda na Hizba, wanda kuma dama malami ne mai karantarwa na addinin Musulunci, wanda kuma ɗaya daga cikin jagorori ne kuma mataimakin shugaba ne na majalisar malamai na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Zamfara din. Tuntuni da su ake irin wannan aiki. Ko matasa yan uwana, kun ji inda ya mana wannan kira, wayanda yake kuma 'yan siyasa wanda suke cikin ƙasa suke tafiyar da al'amura na jagorancin ƙasa, kun ji kiran da ya yi. Muna fata a ba su haɗin kai kuma a ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha domin a dinga jin irin wannan kiraye-kiraye, kuma a ɗauki nauyin irin su su zo su mana jawabi, kuma a sa wannan tasha domin ta ci gaba da yaɗa wannan abubuwa. A madadin wannan tasha ta Isha TV mai albarka, ni da na gabatar da wannan shiri da waɗanda suka sada ni da ku, akwai shi Malam Usman da kuma shi Abubakar wanda suke kurmanin mu ne ba a ganin su, ni Ibrahim Shaibu nake cewa maɗu a shiri na gaba cikin yardar Allah.